Na biyu, akwai abubuwan da suke ta faruwa a ƙasar nan masu baƙin ciki da ɓacin rai. Haka dai Allah ya kama wannan shekara ta damuwa. Kowa yana gani yadda ake ta yaɗawa a kafafen yaɗa labarai, social medias, na ji da na gani da waye da sauransu, yadda wasu mutane a jiha a Najeriya, a wasu ɓangarori na ƙasa, musamman kudu, suka ɗauki doka a hannunsu na bin Fulani cikin daji da ƙauyukansu, suna kakkashe su, suna yanka su, suna harbe su, suna sassare dabbobinsu, suna ɗebewa arzikinsu, suna koransu, kuma suna bidiyo suna yaɗawa duniya. Sai ka ce ba gwamnati a ƙasar. Wasu tireloli suka ɗauko a wata jiha, duk Fulanin da suke a wannan dajin suka ce a take su tashi su ɗebe kayansu su fita su loda shanunsu in za su iya loda, in ba za su loda ba sun zama musu ganima. Duk a ƙasar nan ake wannan kwanakin, kowa yana kallo an zuba ido. Wannan ta sa ƙasar ta ƙi samun stability, ta ƙi samun zama daidai da daidaituwa, saboda ana ƙyale wasu suna ɗaukan doka a hannunsu, suna abin da suka ga dama, kuma ba a hukunta su. Fulanin nan da kuke ganin su, tabbas a cikinsu an samu marasa kirki da suke ta rashin kirki, amma fa ku sani, in ba Fulatani ya ɗauki bindiga ya je ya kama wani ya yi kidnapping ɗinsa, to akwai mai gidansa Bahaushe kuma da yake cikin birni. Wataƙila shi ba Fulatani ya ci, in ya karɓi miliyan 50, wataƙila miliyan 12 ne nasa, miliyan 40 da wani abu ko 30 da wani abu ba nasa ba ne, na iyayen gidansa ne. Kowa ya san da wannan. So a lokacin da ake ƙoƙarin sulhu da mutanen nan, ku lura fa da yake so ake a hura wutan bala'i a ƙasar nan, a lokacin da ake ta nuna wasu malamai suna bin su daji ana sulhuntawa, ana musu wa'azi, a zo a yi sallah da su, a yi musu da'awa su karɓa, a karɓi bindigogin su, su ce sun daina. A lokacin kuma wasu suna bin suna kashe su, suna yanka dabbobin su. Kenan kun ga rigimar su ake ta ci gaba. So wajibi ne hukumomin mu tun daga kan shugaban kasa har zuwa ciyaman na local government, ku tsaya ku duba wannan abin da duban basira. In ba haka ba, wallahi za ku daɗe mai da mu baya. A gyara, mun zuba ido muna kallo, a gyara, ba daidai ba ne. Allah ya saka gwamnan Kaduna da alkhairi, yayi ƙoƙari. Malam Nasir El-Rufai yayi ƙoƙari, ya fito a cikin gwamnonin arewa ya faɗa cewa wani abin ba daidai ba ne. Haka ake so gwamnan arewa ya zama mai kishin al'ummarsa. Kar ku zama matsorata, kuna tsoron banzaye waɗanda ba su kai ku ji tsoron su ba. Wallahi ku gaya musu gaskiya, ku gaya musu. Ba wani gwamna da yake da yanci a kudu da zai ce wai wani musulmi ko wani ɗan arewa ko wani kaza ba zai zauna a jihar sa ba ya kore shi ya kashe shi, babu shi. In ba haka ba duk sai mu tashe su a nan. Muna da su wallahi, muna da wanda za mu kora mu tasa wallahi, ba tirela ba, jirgin kasa za mu ɗebo duk mu loda su wallahi. So ba wani wanda ya ce zo wai a cikin ƙasa Najeriya wai ya ce mana wai wani ɗan arewa wai bai isa je zauna a wani guri ba, bai isa ba, ya saba wa tsarin constitution. In kuma aka daina, su ma inda suka shiga wallahi sai sun tafi. Wa in uttum udna wa ja'alna jahannama lil kafirin hasira. Amma muna faɗa a ɗau mataki a gyara. Irin waɗannan bayanai da malamai suke shine ke kawo zaman lafiya a ƙasa. A yi adalci, duk wanda ya keta doka ku keta shi, shi ne daidai. Amma a ƙyale wasu abin da suka ga dama.